Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya, wanda Ummu Affan ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Unguwar Rimi, Kaduna State. Zaune take a gefen makeken gadonta. Hawaye ne wasu ke bin wasu akan kyakkyawar fuskarta. Ta rasa dalilin me yasa Abban Yusra ke mata wulakanci. Rabon da ta gan shi yau kimanin watanni 2 kenan. Me yake nufi da irin wannan wulakanci na rashin kwana a gida? Wayarta da ke gefen gado ta ɗauko, lambarsa ta danna wa kira. Ringin take, amma har ta ƙara cibirarinta ta gama babu alamun za a bata agajin gaggawa. Kira na biyu ma haka ta yi shi, sai a na uku ne ya ɗauka. Tun kafin ta magantu ya riga ta da cewa, "Wai ke wace irin mayya ce? Na ce ki daina kira na amma kin ki ko? Ko so kike sai na saba miki ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Haba Abban Yusra, me yasa kake min haka ne? Kar fa ka manta da sakinar ka kake magana." "Sakina, ki kiyaye ni tun kafin ranki ya ɓaci." Ya farta kufale. "Tun yaushe kuma? Ai raina tuni ya ɓaci, ka tausaya min Habibi." Dogon tsaki ya ja tare da yanke kiran. Miƙewa Sakina ta yi cike da ɓacin rai, a fili ta furta, "Me ke shirin faruwa da ni? Me na yi maka kake son ramawa ta wannan hanyar? Wanne irin zunubi ke bibiyar rayuwa ta haka? Kar da kuskuren jiya ke bibiya ta a yau." Mayafinta da ki ta zara ta yi waje da sauri, mota ta ɗauka ta yi mata ki ta fita a 60 har baba mai gadi na cewa, "Yau me ke damun uwar ɗaki na haka? Duk inda zaki Allah ya kai ki lafiya." Kai tsaye gidan Hajiyar Abban Yusra ta nufa, tana zuwa ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata katafaren gate ɗin gidan, ta tura hancin motarta. Guri ta samu ta yi fakin sannan ta fito. Ƙofar da za ta sada ta da falon gidan ta nufa, tana shiga ta iske Hajiyar a hamshaƙe a kan ɗaya daga cikin kujerun alfarma da suka yi wa falon ƙawanya. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana wani jujjuya su alamar ji da kai da ƙasaita irin ta jinin sarakuna. Sallama ta yi, Hajiyar ta amsa mata kamar mai ciwon baki. Har ƙasa ta duka tana gaishe ta, a hankali ta amsa mata. Cikin sauri Sakina ta ɗago ta kalle ta, da ta tuna yadda Hajiyar ke ƙaunarta, idan kuwa ta zo gidan ta yi ta nan nan da ita kamar ta goya ta don so. Ai kuwa dole ne ta sha mamaki ganin yadda yau Hajiyar ta tarbe ta. "Dama Hajiya wajen ki na zo, ai ga ni kin ganni, ko namujiyarki sun fara makancewa ne?" Hajiyar ta farta cike da gatse. Sakina ta ɗaura da cewa, "Ki yi haƙuri Hajiya, dama na zo ne don Allah ki tambayi Abban Yusra ko wani laifin na yi masa. Ni na tambaye shi amma ya ƙi sanar da ni. Gashi sai wulaƙanta ni yake yi." "Ai daman ke abin wulaƙantawa ce. To menene a ciki domin ya wulaƙanta ki? Ni fa ban cika son yawan kawo ƙara ba gaskiya. Sannan kin fi kowa sanin farin cikin ɗana shi nake so fiye da komai a duniyar nan." Sakina ta kalli Hajiyar cike da mamakin jin furucinta. Za ta iya rantsewa akan tunda take ba ta taɓa kawo Hajiya ƙara Abban Yusra ba, amma kuma gashi ta ce haka. "Allah ya huci zuciyarki Hajiya idan hakan ya ɓata miki rai." Sakina ta farta cikin sanyin jiki. Tabbas da walakin gora a miya, domin dai ta san ruwa baya tsami banza. Cike da masifa da kufula ta ji muryar Hajiya a majiyar sautinta. "To idan mafarki kike yi ya kamata ki farka Sakina, kuma idan baki sani ba ma yau ki sani. Wannan yaron dai aure ya ƙara yau kwana 5 kenan suna ɗayan gidan nasa." Da sauri Sakina ta miƙe, tabbas arina kafin a kiɗime ta farta. "Aure, aure kuma, wani irin aure?" "Eh, aure fa. Ni ce nace kar ya kuskura ya sanar da ke, ni ce zan sanar da ke da kaina, saboda mugun baƙin halinki da zafin kishi. Yanzu dai tunda an ɗaura, kin ga babu yanda kika iya da shi. Shekara har nawa kuna tare, ai ya ma yi miki adalci ko?" Zaman yan bore Sakina ta tsinci kanta da yi, kafin ta kakalo murmushin yaƙi ta ce, "To, ni asuwa wai ɗan wake da gatsi ne. Banda abunku menene na tada hankali ko da an sanar da ni?" Tsaki Hajiya ta ja tare da farta, "Idan ma za ki damu ke kika sani, dan na san shegen baƙin kishin ki na tsiya da gado." Miƙewa Sakina ta yi domin muddin tana ci gaba da sauraron waɗannan miyagun kalaman na Hajiya to za a iya haihuwar guzuma, uwa a kwance, ya a kwance. "Ni zan wuce saboda Yusra sun kusan dawa daga makaranta." Taɓe baki ta yi tare da kau da kai. Umma ta gaida Asha. Sakina ta fita da sauri ta shiga mota. Kai tsaye ɗaya gidan Abban Yusra ta nufa. Tana zuwa ta yi fakin a bakin gate ɗin gidan. Ta fito tare da ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Mai gadi ya leƙo yana cewa, "Wane ne?" Ganin matar oga ce ya yi saurin zubewa yana kwasar gaisuwa. Kasancewar ya santa sosai. A baya suna zuwa gidan kafin su fara samun matsala da shi. Ta amsa tana ƙoƙarin shiga ciki. Sosa yayi yana faɗin, "Am am am Hajiya," kamar fa ya fita. Ya faɗa muryarsa na ɗan rawa. Kasancewar ya bashi umarnin kar ya bar kowa ya shiga gidan. Ko kula shi bata tsaya yi ba ta yi gaba. Shigar ta ke da wuya ta iske su a kwance akan doguwar kujera. Sallama ta yi musu gaba ɗaya suka juyo.
Sakina ba ƙaramin firgita ta yi ba ganin wace ce amaryar wacce ke kwance a kafaɗar Abban Yusra. Hakan ne ya ƙara tabbatar mata da cewa lallai ita ce amaryar da ya yi. Ba kowa ba ce amaryar face aminiyarta, ƙawarta ta kud da kud, wato Zaliha. Nuna ta ta riƙa yi da hannu, bakinta na rawa. Cikin rawar murya take cewa, "Zaliha, dama ke ce amaryar Abban Yusra?" Zaliha ta tashi cike da takama da gadara. "Eh, ni ce, sai me? Ko haramun ne aure na da shi domin kina ƙawata?" Sakina ta ce, "Tabbas biri yayi kama da mutum, amma Zaliha kin yi kuskure, to bari ki ji, baki isa ba kuma kin yi ƙarya ki ce za ki yi kishi da ni. Ni na fi ƙarfin ki wallahi, sai kin gane kuskuren ki." Wani fari da ido Zaliha ta yi kafin ta ce, "Sakina, ke ce za ki gane kuskuren ki ba ni ba, domin ke ce kika yi kuskure a rayuwa. Ni nan da kike gani da yardar iyayena na aure Abban Yusra, ke kuwa fa, kin ga kin zaɓi farin cikin zuciyarki akan faranta ran iyayenki ko? Kin ƙi bin umarninsu, daga ƙarshe kika guje su. Ke kina tunanin za ki ga farin ciki a rayuwarki ne? Kina tunanin kuskuren jiyanki zai gyara miki gobenki?" Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro akan fuskar Sakina. Ta kalli Abban Yusra ta ce, "Kana jin irin munanan kalaman da take bina da su ko? Amma ka yi shiru." Shi ma miƙewa ya farta, "To me zan ce? Me ma ya kawo ki cikin gidan nan? Ke wace irin natacciyar mace ce? Haba, abin naki wallahi ya fara isa ta." Ya ƙara shi magana cikin ƙaraji. Da sauri ta kalle shi, idanuwan ta jawur kamar jan gauta. "Ni kake furtawa irin waɗannan munanan kalaman? Abban Yusra, Sakina ce fa." Ta ƙara shi magana da shishshikar kuka. Dariyar ƙeta yayi. "To abin da ya ci doma ai ba zai bar awai ba ko? Ko kin wuce a furta miki haka ne? Wallahi gab nake da furta mummunar kalma a kanki." Ya kama hannun Zaliha ya ce, "Mu wuce ciki ko? Na san idan kina kallon ta ranki ɓaci zai yi." Ta langwabar da kai ta ce, "Mai, ni fa na fi son mu koma can gidan da Sakina take, yafi min, gashi da girma kuma." "Duk yanda kika ce ai haka za a yi tawan, ki bari an jima sai mu wuce ko?" Sakina ko saboda tsabar bakin ciki da takaici fita ta yi a fusace, ta shiga motar ta ta yi gida. Allah ne kawai ya kai ta lafiya, amma tuƙi kawai take yi idanunta na rufewa. Tana zuwa ta faɗa kan kujera ta saki wani rikitaccen kuka tana faɗin, "Na tuba Abba da Umma, ku taimaka ku yafe min, na san haƙƙin ku nake bibiya ta. Gashi wanda na zaɓa a kanku yana wulaƙanta ni kuma gashi ya guje ni." Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka na tsantsar baƙin ciki da takaici da kuma damuwa. Tana cikin wannan halin ne sai jin muryar Hajiya ta yi da ƙarfi tana cewa, "Diyar matsiyata wacce ubanta ke yawo kullum cikin rana sai ka ce a kansa talauci ya ƙare." Sakina ta yi saurin miƙewa tsaye cike da jin zafin kalaman Hajiya ta ce, "Dukkan abin da za ku yi min daga ke har ɗanki, kar ku kuskura ku sake cin zarafin iyayena domin ba zan taɓa yadda da hakan ba." Hajiya ta riƙe baki tana faɗin, "Tofa, tabbas da sauran rina a kaba. Rashin kunya za ki yi min mara mutunci? Ke kin san mutuncin iyayen naki ne da za ki ƙi bin umarninsu ki yi musu biyayya akan abin da suka zo miki da shi?" Sakina wucewa ta yi domin ba za ta iya sauraron waɗannan munanan kalaman na Hajiya ba. Katsina State. Sosai take juyi a saman gado tana girgiza kai da fuzge-fuzge, da ka kalle ta ka san tana cikin wani irin yanayi, kuma haka idanuwanta a rufe suke kamar mai bacci. Cikin wata irin murya mai ɗan ƙara da sauti ake mata magana. "Zara, ina son ki, kuma har abada ba zan iya rabuwa da ke ba, ke tawa ce ni kaɗai." Binsa take yi da kallo ta kasa magana, shi kuwa takowa yake gare ta har ya ƙaraso bakin gadon. Zaunawa ya tare da ɗago ta jikinsa ya fara sarrafa ko'ina na jikinta. Ita dai daga nan kamar mutum mutumi. Ta kasa koda ɗaga ɗan yatsan hannunta. "Zara, ke tawa ce har abada." Nan ya ci gaba da faɗa mata maganganun da ba ta gane amansu. Wani irin haske ne ya bayyana wanda ko idaniyarka ba za ka iya ɗagawa ka kalla ba saboda tsananin haske. Bayyanarsa ya sa kamar an yi walƙiya, sai kuma ɗif ya ɓace kamar an yi ƙiftawar ido. A matuƙar hargitse ta farka daga baccin da take yi, wanda idan har za ta kwanta sai ta yi wannan mafarkin. Kasancewar ta mara tsoro da kuma da kakkiyar zuciya ya sa ta zaunawa a kan gadon tana tariyo abin da ya faru. "Hisham," ta kira sunansa kamar yadda ya sanar mata a mafarki. Sai ji ta yi kamar daga sama an amsa mata. "Na'am Zara ta, a bar sona a koda yaushe kuma a kowane lokaci ina tare da ke." Da sauri ta fara waige-waige a cikin ɗakin amma bata ga kowa ba. Tsaki ta ja tare da miƙewa. Riga da wando ne a jikinta sak na maza, domin jeans ne da t-shirt mai kwala irin ta maza. Kanta hula ce ta tusa gashin kanta a ciki. Fitowa ta yi tsakar gida daidai fitowar Hanne daga ban ɗaki, wato mahaifiyarta. Kallonta ta yi tana hura hanci. "Yo Hanne, me zan samu ne? Ko an jiƙa kwakin ne ko kuma yau an samu garau-garau?" Wata harara ta banka mata ta ce, "Sannu babata, kin san dai kowa tasa ta fushe shi ake yi a cikin gidan nan ko? Don haka idan kina da kuɗi ki siya ki ci." Zara ta kalli Hanne da kyau ta ce, "Allah ko?" Cikin maganar ta kalar ta mazani gogi. Hanne ta ja tsaki tare da cewa, "Kya ji da shi kuma ai." Fisu ce ta shigo cikin shigar ƙananan kaya, kan nan nata ya sha ƙarin gashi, hannunta riƙe da leda.
Guri ta samu ta zauna, da sauri Hanne ta ƙaraso ta ce, "Nafisatu, sannu da dawowa." Harara ta banka mata ta ce, "Yo wanne dare ne jemage bai gani ba? Dole ki ce min sannu da dawowa mana Hanne, tunda kin ga leda a hannuna. Kuma ya san kin bar cin sa, ni ma fita na yi aka amfani da ni sannan har na samu na siya." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Matsalar talauci kenan, matsiyatan banza kawai. Ke Hanne, ba yanzu kika gama cewa kowa tasa ta fushe shi ba, to ke ma taki ta fushe kin mana." Cikin maganar nigogi ta yi maganar, ta yi hanyar waje a hakan, babu hijabi balle mayafi. Tana tafe tana cilla ƙafa yadda dai maza nigogi ke yi. Kai tsaye bakin kasuwa ta nufa, gurin da Hajiya Sa'a mai sayar da abinci take. Tana zuwa ta fara gaisawa da jama'a cikin fara'a, domin kowa ya santa da fara'a da sakin fuska take. Gurin Sa'a ta ƙarasa, ta ce, "Hajjaju, ya garin, ya yau?" Dukkanin maganarta ta nigogi maza take yin ta. Hajiya ta ce, "Zara, yau kin makaro, don haka ki koma, gaskiya ba zan ɗauke ki ba. Bayan na sanar miki ƙarfe 9 na safe za ki zo, yanzu fa ƙarfe 11 ta kusa." Zara ta ce, "Haba haba Hajjaju, ai ke tamu ce, kar ki ji komai, ai ana tare, ko ba haka ba?" Ta ida maganar tana karkata baki. Hajiya Sa'a ta ce, "Gaskiya kina cin sa'a ta fa Zara. Ki je ki miƙa waɗanda suka saya tukunna kafin ki ci abincin. Yauwa Hajjaji tamu, ina yin ki fa, a gaskiya ina yin ki sosai." Wucewa ta yi zuwa cikin rumfar, ta fara miƙa masa abincin. Zaune ta hange shi akan kujera yana murmushi tare da kallonta. Cak ta tsaya tana kallonsa, cikin sanyin murya ta ce, "Hisham." Murmushi ya ce, "Eh, ni ne, ki ƙaraso gare ni masoyiyata." Waiwayen bayanta ta yi ta ga babu mai kallonta, sai ta girgiza kai ta koma ciki. Har ta kammala aikinta na ranar, Hajiya Sa'a ta sallame ta, sannan ta juya zuwa gida. Tana tafe tana daga ƙafa, daidai wucewarta da gungun samari matasa ta ce, "Ya baba, ya kuke?" Duka suka ɗaga mata hannu da cewa lafiya. Wucewa ta yi shago za ta sayi kayan shayi. Sai kawai Bala ya ce, "Dama yanzu mutumin nan ya fita, ga abin da ya ce na baki." Karɓar ledar da Bala ke miƙo mata ta yi, leƙawa cikin ledar ta yi, kayan shayi ne da biredi, duk dai abin da ta yi niyyar saya, komai ta gani a ciki. A fili ta ce, "Waiwa?" Ya ce wannan dai, ta ce, "Waiwa kake nufi?" Ya ce, "Wannan dai da ya saba bani na baki." Bakinta ne ta ji ya furta, "Hisham kenan." Wucewa ta yi gida, Hanne ya riƙe da kwalar Musa, wato mahaifinsu, suna sarfawa juna masifa, yana cewa, "Hanne, ki sake ni na wuce," ita kuma tana cewa, "Baka isa ba, mashayin banza, yau sai ka ba mu na abinci, kai kenan kullum ba za ka ciyar da iyalinka ba." Tana shigowa Hanne da Musa suka zuba mata idanu. Hanne ta sake shi ta ce, "Yauwa ‘yar albarka, sannu da dawowa. Ni na san Zara ba za ta bar mu mu kwana haka ba." Wani kallon kwalawa ta yi mata ta ce, "Kika ce me? To ki ji da kyau, wallahi kowa tasa ta fushe shi, ni kan babu ruwana." Ta shigewar ta ciki tana taɓe baki tare da cewa, "Sai dai ku yi ta yi." Musa kuwa tuni ya fece, Hanne ta bi shi har ƙofar gida tana masifa, shi dai ya samu ya arce abinsa. Wasu kyawawan motoci ne jere riras a saman titi kusan guda 10, manyan motoci masu matuƙar kyawu da tsada. Gaba da polis, baya ma da polis, da alama wani babban mutum ne zai wuce. Jama'a sosai sun taru, sai ɗaga masa hannu suke yi, shi ɗin ma cikin fara'a yake ɗaga masa hannu. Gwamnan jihar Katsina kenan mai ci a yanzu, His Excellency Alhaji Mahmud Mai Abaya, gwamna mai kwarjini da kamala. Haka yi ta zagaye jama'a cikin sakin fuska yana ɗaga hannayensa, gefe guda kuma babban ɗansa ne shi ma tsaye yana ɗaga hannu, da ka kalle shi ka san fara'arsa akan dole yake yin ta. Lokaci-lokaci yakan ɗan ja tsaki domin hayaniyar mutane sosai take damunsa. Shi mutum ne mara fara'a da rashin son mutane, siyasa sam bata gabansa, kamar yadda mahaifin nasa ke burin ganin ɗan nasa ya fantsama harkar ta siyasa. A haka dai suka kammala kamfen ɗin nasu domin ana gab ne da fara zaɓe. Alhaji Mahmud Mai Abaya yana son ya ci gaba da gwamnansa, wato dai ya maimaita, kamar yadda jama'a ke ƙaunarsa. Da haka suka gama zagayen nasu, suna komawa gida ya wuce ɓangarensa yana sakin tsaki, wai akan me mahaifin nasa zai takura masa akan lallai sai ya shiga harkar nan ta siyasa. Shi fa baya son hayaniya ko kaɗan, burinsa ya zama lauya ne, amma mahaifin nasa ya saka shi karantar fannin siyasa domin faranta ran mahaifin nasa, dole haka ya daure. Yanzu ya kammala, ta yaya zai sa shi ta dole ya shiga harkar siyasar da baya so? Ahmad kenan, babban ɗa a gurin Alhaji Mahmud Mai Abaya. Dafe kansa yayi da ke barazanar tarwatsewa, saboda hayaniyar da ya sha ta sa masa ciwon kai. Hajiya Batula ce ta shigo fat ɗin nasa, wato mahaifiyarsa, cikin shigar alfarma. Wani ɗan ƙareren lace ne a jikinta, ta sha makeup, ta yafa mayafi kalan leshin. Kafar ta sanye da takalmi mai kyau, cikin fara'a ta dube shi ta ce, "My son, mahaifinka ya shigo fa, yana jiranka." Dagowa yayi cikin dishewar murya ya ce, "Haba mom, akan me dad zai dinga takura min, wai dole sai na yi abin da bana so, ni fa siyasa ba ta cikin ra'ayina." Zaunawa ta yi tare da ɗago kansa ta ɗora a saman cinyarta, cikin taushin murya ta fara cewa, "My son, ina so ka yi haƙuri, ka so abin da mahaifinka ke so, nan gaba za ka ga amfanin haka."
Zaka ce ni na faɗa maka. Cikin damuwa ya ce, "Mom, ba na son damuwa ne da nuna hamayya irin ta siyasar ƙasarmu." Ta ce, "Well done Ahmad, kar ka damu. Insha Allahu siyasa alkhairi ce a gare ka." Murmushin yaƙe kawai ya yi tare da miƙewa da kama hannunsa suka fita. Zara ce zaune tana kallon yayar Tafisu da Hanne suna faɗa daidai shigowar Habu, hannayensa riƙe da adda da sanda, domin riƙaƙƙen ɗan daba ne. Kallon su kawai yake yi yana rangaji saboda shaye-shayen da yake yi na wiwi da taba da sigari. Fiso cikin rashin kunya da fitsara ta ce, "Wai kai Habu, menene haka zaka shigo wa mutane ko sallama babu?" Dago jajayen idanuwansa ya ce, "Ke wallahi yanzu zan sassara miki jiki idan kika nemi ke min rashin kunya. Ni tsaranki ne?" Tsaki ta ja za ta wuce ya jawo ta da ƙarfi har sai da ta faɗi. Ya ɗaga wuƙa zai sara mata. Sai ganin Zara aka yi ta riƙe hannunsa da ƙarfi don har Fiso ta saddakar. Ta ɗauka shi kenan ta mutu. Da ƙarfi ta saki ƙara, jin shiru ya sa ta buɗe idanuwanta. Sai ganin Zara ta yi riƙe da hannun Habu cikin zafin nama. Da sauri Fisu ta tashi daga ƙasan da ta faɗi, duk da haka bakinta bai mutu ba ta ce, "Wawa jaki kawai." Zara ta ce, "Haba baba, menene hakan? Sai ka ce ba namiji ba, ai ba a biye wa mata." Cikin maye da maganar mashaya ya ce, "Ai da kin bar na koya wa 'yar iska hankali tunda ba ta da kunya." Hanna ta ce, "Ku dai yaran nan dukkaninku babu na ƙwarai. Ni da Musa mun haifi bala'i, yanzu daga mashayi sai karuwa, sai ke Zara da muka kasa gane kanki, mace ce ko namiji, ga kinan dai sai ka ce ruhi biyu." Zara ta ce, "Ai kun fi ni sani tunda ku ne kuka haife ni, kuma abu a duhu ina jin dai ruhi biyun ne a jikina. Sannan yadda kika ce mu bala'i ne, kuma bala'in kanku ne can ke da yawarki Hanne." Ta wuce tana kaɗa ƙafa da bouncing irin na gayu. Kasancewar magariba ake kira, alwala ta yi ta fara sallah. Bayan ta idar, fita ta yi da canjin ta gurin Bala mai kanti don juice da biskit za ta siya ta ci ta kwanta saboda dare, kuma da shanta babu kananzir ballantana ta dafa indomi. Tana shiga ya ce, "Yauwa Zara, kamar kin san yanzu nake cewa zan aika miki don saurayin nan naki ya bani na baki." Kallonsa take yi bakinta a sake kafin ta miƙa hannu jiki a sanye ta karɓi juice da biskit kamar na yadda za ta siya. Ta ce, "Amma Bala, me yasa idan ya zo baka kira na sai ya tafi?" Murmushi yayi ya ce, "Na sani ko lokacin ba kya gida, kar na aika a ce ba kya nan." Juyawa ta yi tana faɗin, "To na gode." Bayan ta koma gida salar isha'i ta yi, sannan ta zauna a bakin ƙaramin gadonta ta ciro ta fara ci. Fisu ce tsaye ke shirin fita cikin ƙananan kaya, riga da wando wanda suka matse ta sosai, ta feshe jikinta da turare, sannan ta ɗauki jakarta ta yi hanyar fita. Zara ta ce, "Fisu, wai ke kullum kina hanyar fita, ba kya zama a gida ki kwana?" Wani irin kallo ta yi mata kafin ta ce, "To idan ban fita na nema ba, ke ce za ki ciyar da ni? Kina jin dai abin da iyayenmu suka faɗa da kansu ko? Kowace ta fita ta nema ta ciyar da kanta. To akan me zan zauna da yunwa? Gara na je na samu abin da zan sa wa cikina." Tana kaiwa nan ta fice, gyara kwanciya Zara ta yi tana cewa, "Ba zan biye miki ba, gara na kwanta. Ƙarfe 9 Hajjaji ta ce na fita, ke ce gantalalliya." Kamar kullum cikin barcinta ta fara jin mutum kusa da ita. Hisham ta kira sunansa cikin sassanyen muryarta. Kallonta kawai yake yi yana murmushi. Ta ce, "Please, wai kai wane ne? Me kake nema a gurina?" Zaunawa ya kusa da ita, tunda take ganinsa a mafarki ba ta taɓa yi masa magana ba. Wannan maganar da ta yi ma a zuciyarta ta yi. Sai dai ga mamakinta sai ji ta yi ya ce, "Zara ta, a sannu za ki gane ko ni wane ne. Abin da kawai nake so da ke shine ki sa ni a zuciyarki. Kar ki bari wani ya ce zai raɓe ki. Shine babban kuskuren da zai yi a rayuwarsa." Kallonsa kawai nake yi ko kiftawa babu. Gashi ko yatsana na kasa ɗagawa. Magana nake so na yi masa amma na kasa. Ɗago ni yayi zuwa jikinsa sannan ya ce, "Dukkan wani abu da ke zuciyarki na sani, na san kina da tarin tambayoyi game da ni, lokaci ne zai nuna hakan zaki san ko ni wane ne." Haɗe fuskar su yayi guri guda, magana take so ta yi amma ji take yi kamar an ɗaure mata harshenta. Gangarowa ya wuyanta yana lasa, ƙara ta sake da ƙarfi tana kurma ihu, daidai shigowar Hanne tana cewa, "Lafiya?" Jin muryar Hanne ta buɗe idanuwanta a hankali, rana ce ta kashe mata idanu, ajiyar zuciya ta saki ganin har gari ya waye. Tsohon agogonta ta kalla ganin ƙarfe 10 saura, ta tashi a firgice, wanka ta yi tare da yin sallah sannan ta fice. Tana zuwa Hajiya Sa'a ta ce, "Wallahi Zara baki isa ba, ni ba zan iya bauta da ke ba. Bayan ke baki min abin da nake so ba, ce miki na yi ƙarfe 9 na safe zaki dinga zuwa nan, yanzu ƙarfe 10:15. Gyara tsayuwarta ta yi tare da yarfe hannu ta ce, "Kin san dai ba mu haka da ke ko Hajjaju, daga yau sai mu fara." Hajiya Sa'a ta faɗa tana ci gaba da aikinta. Juyawa Zara ta yi ba tare ta sake cewa komai ba, har ta yi ɗan tafiya ta ji Hajiya Sa'a ta saki ƙara. Domin gaba ɗaya tukunyar girkinta ce ta ɓare lokaci guda kamar an ture.
Ko da Zara ta juyo ta gani, murmushi ta yi tare da faɗin, "An gaya miki ni ɗin ta wasa ce?" Kawai ta wuce, amma har cikin ranta take mamakin ya aka yi tukunyan nan ta faɗa a ƙasa. Taɓe baki ta yi tare daga kafaɗa irin ko a jikinta ɗin nan. Tunani take ina ya dace ta je ta fara neman wani aikin, domin dole ne ta yi idan har tana son ta ci abinci, don idan za ta zauna babu aiki babu ruwan Musa da cinta, ballantana Hanne. Ji ta yi kamar an ɗaga ta sama, sai ganin ta ta yi tsaye a bakin gidan wani abinci na masu kuɗi. Duk wanda zaka ga ya zo gidan abincin nan to wani kusa ne a ƙasar nan, domin na manyan mutane ne. Hango ma'aikatan gurin ta yi, kowa da yunifom ɗinsa. Gaba da bayanta ta kalla, domin ita sam bata ma san ina ne nan ɗin ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.